Gidan 'yan bariki, kashi na 34. Sai da ta ji fitar Taj kana ta sa Aryan a kekensa na yara ta fito da kayansu. Ta yi sa'a tana fitowa motar taxi na aje wata mata. Shiga ta ya kai ta filin jirgi, ta yi duk abin da ya kamata. Ƙarfe 5 jirgin su ya tashi zuwa Najeriya. Abuja jirgin ya sauka, ta hau wani jirgin zuwa Sokoto. Lokacin ƙarfe 9 na dare masu gadi suka hana ta shiga. Sai da ta kira wani mai suna Ali ya zo tukun. Ya ce, "Kai, wannan matar Oga Sultan ce wallahi, ku ba ta hanya tun wuri. Idan Sultan ya samu wannan labarin, kun san abin da zai biyo baya." Jikinsa na rawa suka ba ta hanya har da rakiya, har cikin harabar gidan gaba ɗaya, kana suka dawo. Sahana kuwa part ɗinsu ta shiga, ba kowa falon. Bedroom ta shiga, da mamaki take kallon ɗakin, komai a gyare yake. Da alama akwai mai bacci a ciki. Shimfiɗa Aryan ta kana ta ɗauko kayanta da ke harabar gidan, ta sa a bedroom ta shiga wanka. Bayan ta fito ta zauna gaban mirror tana shafa ma jikinta mai, aka turo ƙofar ɗakin. Sakinat ce ta dawo daga part ɗin Sa'afiya. Ƙurawa juna ido suka yi ita da Sakinat. Sahana saboda tsabar iskanci irin bata gane ko wace ce ɗin nan ba. Sai ta basar ta haɗa fuska ta ce, "Ke ya baki damar shigo min bedroom ko sallama babu?" Dariya abin ya baiwa Sakinat, ta ce, "Wallahi Zainab zan ci ƙaniyarki. Na san kin gane ni. Saboda iskanci ko murna baki da gani na ba tsawon shekaru, sai masifa da miskilanci. Allah baki da kirki ko kaɗan." Sakinar ta faɗa tare da ƙarasawa kan gadon tana ɗaukar Aryan. Ta ce, "My boy, kyakkyawa da shi." Tana kallon Aryan da sai wasa yake da hannunsa saboda ya tashi daga bacci. Sahana kuwa sai lokacin ta yi magana ta ce, "Sakinar, dama kina garin nan ne? Ya aka yi kika zo nan? Tun lokacin da kika bar gida Abba da Hajiya Luba suka ce kin mutu, wai an binne gawarki a wani ƙauye. Ban sake ganin ko mai kama da ke ba. Ni fa da na ganki yanzu na zata fatalwarki ce, Allah shi yasa na miki haka. Idan na nuna na ji tsoro kashe ni za ta yi." Su duka suka sa dariya. Sakina ta ce, "Kura ga tsoro gaban tsoro. Ke ya gaya miki haka ake ganin fatalwa? Yanzu dai ba ni labarin me ya faru." Sahana ta ce, "Bari na sa kaya, Hajiya uwar son gulma. Ke duk inda labari yake kina gurin." Tana kammala sa kayan baccin ta karɓi Aryan ta shirya shi. Kana ta soma baiwa Sakinar labarin duk abin da ya faru. Sakinar ta ce, "Amma gaskiya Zainab baki da mutunci. Yanzu kin san a wani hali yake? Ke idan aka yi miki haka zaki ji daɗi? Saboda Allah ki tattara kayanki ki dawo ba tare da ya sani ba. Wannan son zuciya da me yayi kama? Gaskiya baki kyauta ba. Yanzu kiran shi ya kamata ki ya san kuna cikin ƙoshin lafiya. Yanda na fahimci Taj ba son ki ne baya yi ba. A'a, yana martaba abotarsu da Sultan ne, na tabbatar. Idan har Sultan ya sake ki, tabbas Taj zai dawo gare ki insha Allah." Ajiyar zuciya Sahana ta sauke kana ta ce, "Haka ne sister, amma yana da wahala idan na kira sa ya ɗauka. Yana da zuciya sosai, soja ne fa." Sakinar ta ce, "Amma yana da sanyin hali da sauƙin kai, don wannan halin naki idan ba shi da haƙuri duka zaki ci a hannunsa. Don zama da ke sai mai haƙuri. ‘Yan rainin hankali ce ke lamba ɗaya, ga miskilancin tsiya. Amma ai kin samu daidai da ke, idan kun yi aure dole ki sauko ƙasa." Dariya Sahana ta ce, "Kin ga malama, kar ki dame ni. Yanzu dai gaya min abin da ya kawo ki gidan nan." Duka Sakina ta kai wa Sahana a gadon baya ta ce, "Kwantar da hankalinki, zan gaya miki." Nan ta kwashe labarin komai ta gaya mata. Sahana ta ce, "Kan uba, yanzu Sultan kika mara?" Ta ce, "Sosai kuwa, amma fa na tsorata wallahi. Yanzu haka fa wasan ‘yar ɓuya muke da shi. Ran nan rashin mutunci na mishi." Sahana ta ce, "Allah ya bashi sa'arki, wallahi ko a jikina." Sakinar ta watsa mata harara. Sahana ta ce, "Yanzu dai yana garin nan ko yaya?" Ta ce, "Yana nan, ko yanzu yana iya shigowa. Yanzu muka baro wurin Sa'afe, wallahi sun yi kewarki sosai fa." Goya Aryan ta suka tafi part ɗinsu. Da shigar su Silili suka sa ihu suka yo kan Sahana. Rungume ta suka yi ana murnar ganin juna. Kafin su baje kan kujera aka shiga hira. Sahana ta ce, "Wai ashe Daddy haka ya iya kiwo? Kun ga yadda kuka sauya kuwa? Wasu manyan hajiyoyi da ku." A Sa'afiya an zama big mama. Suka sa dariya. Lili ta ce, "Ke ma ai duk kin sauya, ƙiba ce kawai baki ba. Amma wallahi kamar wata balarabiya haka kika koma. Gaskiya Taj ya iya kiwo." Nan fa suka shiga hira sosai, suna ba ta labarin abubuwan da ke faruwa a gidan. Ta ce, "Gaskiya na ji daɗi da Farida ta sauya ta gane gaskiya. Yanzu ko ita kanta ai ta fi jin daɗin rayuwa ba kamar da ba." Afiya ta ce, "Hana, wai da gaske sakin ki Sultan zai yi?" Ta ce, "Sosai ko, saboda ba son juna muke ba."
Idan ɗansa ya gama shan nono zan yaye shi na kawo mai ɗansa, na yi aure na ni da Taj. Lili ta ce shi kuma Sultan ya auruwa kenan? Idan har Jamal ya samu wannan labarin, kin san dole ta kanki zai dawo. Wallahi akwai matsala. Ba abu ne mai sauƙi ba rabuwarki da Sultan, saboda baki da tabbacin yanzu bai kamu da son ki ba, kuma kin san halinsa, ba zai taɓa bari ki tafi da yaronsa ba. Sakina ta ce ai kuwa akwai ƙura, dan ba za mu zauna ba, gidan ubanmu za mu koma. Haka kawai sai mu zauna gidan nan muna renon ɗansa kamar wasu marasa galihu. Sahana ta ce ai dole ma ya sake ni, saboda akwai takardar yarjejeniyar auren da muka yi. Jamal kuwa wallahi ko maye ne shi dole sai ya haƙura da ni, saboda har abada babu ni babu shi. Yaron yayar abokiyar zaman ummunmu ne fa, muguwa azzaluma, da ita aka haɗa baki wurin raba mu da iyayenmu, aka sa ummunmu cikin kunci da tunani. Sakinar ta ce kin ga kuwa zaman ki da shi ba zai yiwu ba. Yanzu dai bari mu jira dawowar Sultan. Afiya ta ce ni fa tsoro na ɗaya. Idan kuka koma gida daɗin ku bai haƙura da maganar auren ƙanwarsa ba fa. Abu na biyu kuma, Hana, idan Taj bai aure ki ba fa, gashi kin sa Sultan ya sake ki. Kin ga kin yi biyu babu ɗaya kenan. Lili ta ce wannan gaskiya ne, amma addu'a ita ce maganin komai. Idan har daɗi bai haƙura ba, ku bar mai gidansa, ku je wurin dangin Ummi, za su taimaka muku. Saboda an fi samun kulawa da jin daɗi wurin dangin uwa, ba kamar na uba ba. Sakina ta ce wannan gaskiya ne, amma Ummi ta gaya min ba ta da jituwa da yayanta, saboda ta ƙi aurar wanda ya zaɓa mata, shi ne ya yanke alaƙa da ita. Yana garin Kaduna, sunan shi Alhaji Ibrahim, sanannen mutum ne shi. Ina tunanin kawai mu je gidansa, wataƙila ya yafe wa Ummi. Da wannan shawarar suka koma fat ɗinsu. Falo suka samu Farida durƙushe kamar naƙuda ce ke damunta. Direba suka kira tare da Inna Ladi suka tafi asibiti. Farida ta sha wahala sosai kafin ta santalo yaranta guda biyu, mace da namiji. Masha Allah, kamar su ɗaya da Sultan, kamar an tsaga kara babu inda suka ɗauko Farida. Idanu ta ƙurawa yaran lokacin da aka bata su. Allah mai iko, yanzu wannan azabar da ta sha ashe 'ya'yan halak ne za ta haifa? Tabbas bibiyar bokaye shirka ce. Yanzu da ta zubar da cikin nan shikenan ba za ta ga jininta a duniya ba. Boka ya gaya mata cikin sa ne, gashi Allah ya raba gardama. Duk yawon da ta yi ta yi asibiti ko likitoci ba su gano yara biyu ne a cikinta ba. Runguma yaran ta yi jikinta kamar wani zai ƙwace mata su. Addu'a ta yi masu sosai tana jin ƙaunar yaran nata. Direba ne ya sanar da Sultan Madam Babba ta sauka lafiya, suna asibiti, kuma ta samu 'yan biyu. Lokacin yana kan hanyar dawowa gida ya juya motar zuwa asibitin. Hajiya Uwani kuwa cikin 'yan aikinsa Afiya, wata munafuka ta sanar da Uwani Sahana ta dawo har da goyo. Yanzu haka sun tafi da Farida asibiti, ba ta da lafiya. Kuɗi Uwani ta bata kana ta shige bedroom ta shirya. Da kanta ta ja mota sai filin jirgi. A lokacin kuma babu jirgin da zai tashi, amma ta zuba kuɗi aka ɗauke ta ita kaɗai zuwa Maiduguri. Mai keke napep ɗinta har ya zo ɗaukar ta, sai wurin boka mai duniya a cewarta. Bayan sun gama sha'ani ya zauna kan buzunsa ya fara aiki. Wata ƙwarya ya bata ɗauke da hoton Aryan yana goye bayan Sahana. Kana ya bata wata sirirar wuƙa ya ce ta soka mai ita a wuya. Ba tsoron Allah Uwani ta soka wa yaron ita. Kana ya karɓi ƙwaryar ya jefa cikin wata ƙatuwar tukunya da ke kan wuta. Ya ce a da ba za mu iya kashe shi ba saboda mai kula da shi yana masa addu'o'i. Amma yanzu ba sa tare, don haka yanzu buƙatar ki ta biya. Amma fa kina gab da girbar abin da kika shuka. Uwani kuwa ko a jikinta, yadda take jin kanta yanzu babu abin da zai kawo mata cikas a rayuwa. A daren kuwa ta dawo gida. Sultan kuwa yana isa asibitin da Sahana idanunsa suka fara tozali. Kasa ɗauke idon sai kanta ta yi mai masifar kyau. Abin ba a magana. Sahana ko kawar da kanta ta yi gefe saboda haushinsa take ji. Gani take yi kamar shi ne ya raba ta da Taj. Sakinar ta ce ya Sultan, ka zo ganin 'yan biyu ne? In kawai ya ce mata. Sahana ta zungure ta ta ce, ke dai wallahi ba ki da zuciya. Kin san halinsa, mugun ɗan wulaƙanci ne. Me yasa zaki tambaye shi abin da ya zo yi? Ba ki da idanu ne da zaki kalla? Murmushi Sakina ta ce Zainab, wai ke wace irin fitinanniya ce? Banza Sahana ta da Sakinar bata ce komai ba. Sultan ko yana ganin yaran wani farin ciki ya ziyarce shi, wanda har ya manta rabon da ya shiga irinsa. Karɓar yaran ya yi musu huɗuba. Karin farko ya zauna kusa da Farida tare da riƙo hannunta yana murzawa. Ya ce thank you so much Farida. Kin haifa min abin da na fi ƙauna kuma nake mafarki. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ki da gidan aljanna. Ki gaya min duk abin da kike so. In dai mallaki na ne zan baki shi, ya faɗa yana kallonta.
Murmushi Farida ta yi wanda ya fi kuka ciwo, ta ce, "Ina ƙara neman afuwarka, ka yafe min duk abin da na yi ma, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ina fatan za ka kula min da 'ya'yana kamar ina raye a duniya. Kada ka bari su yi maraici don Allah, kuma ina so ka gina min masallaci da rijiya, sai makarantar hardar Alƙur'ani mai girma. Wannan shine kaɗai abin da nake buƙata a gurinka. Dukiyar da na tara kuwa a raba wa marayu. Ina da sarƙoƙin zinari da kuma agogo. Idan 'yata ta girma ka bata ita da ɗan uwanta." Sultan ya ce, "Na yi miki wannan alƙawarin insha Allah. Gobe zan sa a fara aikin. Amma me yasa kike wannan maganar, Farida, kamar wacce za ta mutu?" Murmushin ƙarfin hali ta saboda ita kaɗai ta san azabar da take sha. Ta ce, "Ba komai, na san akwai rai akwai mutuwa. Amma ni dai mutuwa ita ce hutu gare ni. Na yi rayuwa ban san mahaifina ba. Momi da na ɗauka tamkar mahaifiyata saboda son kuɗi ta kashe min mahaifiya ba tare da na san waye ubana ba." Farida ta faɗa tana share hawaye. Tausayinta ne ya kama Sultan sosai. Rayuwa kenan. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya shirye Farida. To kamar haka ne, idan Allah yana son ka da rahamarsa sai ya shiryar da kai, bayan ka kasance mai saɓo a gare shi a baya. Ya ce, "Farida, insha Allah ke 'yar aljanna ce. Ina roƙon Allah ya haramta ma wutar jahannama namanki." Murmushi ta mai sauti ta ce, "Ina godiya da wannan addu'a. Ya Sultan, wani suna ka raɗa wa yaran?" Ta faɗa tana damƙe hannunsa. Ya ce, "Ibrahim na sa wa namijin, macen kuma na sa mata Zainab, sunan ummana." Ta ce, "Masha Allah, hakan yayi. Allah ya raya su rayuwa mai albarka, ya sa su biyo halin umma. Ita kuma ruhinta Allah ya sa yana aljanna." Ya ce, "Amin." Lokacin Sahana ta shigo ɗakin Farida ta ce, "Sahana, don Allah ki yafe min duk abin da ya faru tsakaninmu. Duk abin da ya faru tsakaninmu." Sahana ta ce, "Haba Farida, wallahi na yafe miki har abada. Ina so ki manta da komai, mu yi sabuwar rayuwa." Farida ta ce, "Ina fatan hakan, idan Allah ya haɗa mu a gidan aljanna." Tari ne ya taso ma Farida, ta dafa ƙirjinta. Sultan ya tashi zai ɗauko mata ruwa, ta riƙe hannunsa da ƙarfi. Ta ce, "Ya Sultan, kai da Sakinar da Sahana na ba ku amanar ‘'ya'yana, don Allah, kar ku bari su yi maraici." Ta yi shiru, lokaci ɗaya kuma ta saki hannun Sultan. Daidai lokacin Aryan da ke goye bayan Sahana ya saki wani irin ihu yana kuka. Yana zabura kamar zai faɗo bayanta. Da sauri Sultan ya karɓe shi. Hancinsa da bakinsa sai fitar da jini yake har da kunne. Gaba ɗaya sun ruɗe. Ga mutuwar Farida, ga Aryan na cikin wani hali. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.